Jama'a, sunana Isiyaka Abubakar Jalingo, ina masoyana, to ga dama ya samu. Ku ziyarci channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV, ku kalli shahararren fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Ina mai olsa, ina mai hawan jini, kai ina mai basir, ina mai ciwon ciki, to wallahi ku kalli Gidan Hada-Hada. Za mu fara kawo muku shi nan ba daɗewa ba a channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Kun ga Gidan Hada-Hada series a Gidan Hada-Hada TV. A sha kallo lafiya, kar ku sake a ba ku labari. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora za a yi muku alama ba tare da kun shiga YouTube ba. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da farko jarumin mu, muna son ka gaya masu kallon ka sunanka.
To, da farko dai sunana Isiyaku Abubakar Jalingo.
Yanzu Malam Abubakar Isiyaka Jalingo ko? Za ka kai shekara nawa kana gabatar da wannan harka ta fim?
Kai, wani ai dole sai ka san lissafi. Sai ka san lissafi gaskiya na je jima kawai, a taƙaice dai kawai na jima a masana'antar nan. Ni tun ina ƙarami nake cikin masana'antar.
To yanzu a wajen wani shooting fim kake?
To yanzu dai gashi dai Allah ya kawo ni location, muna shooting wani fim mai suna Mai Bleaching.
Ya labarin Mai Bleaching yake?
To labarin Mai Bleaching dai labari ne na wani dattijo wanda yake da ya kuma yake hango yadda mata, yadda maza suke bibiyan ƙawarta saboda ta yi bleaching ta yi haske, ita kuma shi kuma yarsa baƙa ce, shi ma sai kwaɗayin wannan saboda makwaɗaici ne, sai ya kwaɗayin shi ma a ce yarsa ta yi ɗas saboda ita maza su rinka bin da yana samun kuɗi.
Fim ɗin Mai Bleaching wani saƙo yake turawa?
To saƙon dai shine abin da yake nuna cewa ka tsaya inda Allah ya yi ka. Idan talaka ne kai, ka yi ta biyayya kana roƙon Allah har Allah ya raba ka talauci. Idan mai kuɗi ne kai, to karkare na talaka. Yawwa, saboda haka idan kai gaggawa kana tunanin cewa shi a tunaninsa ai bleaching din shi sa su samu kuɗi, to kuma ta iya bleaching din ta samu matsala, ka ƙarshen ta kuma kuɗin aljihunsa zai cire kuma ya je ne mata magani. Kaga nan kuma ai aga ai an ɓarar ba a kwashe ba.
Masu kallon ka za su ka nuna musu wani acting da kai guda ɗaya.
To ke billahi allazi la ilaha illa hu, sai kin yi bleaching ko kin sa baki so ke so nake yanzu kin dashe kin yi das, saboda in na zo na shawo kwana in ga ƙofar gidan nan, in ga an jira min mota tun daga farkon ƙofar gidan nan har kan kwana, a ce duk samarin ki ne, sai in ji daɗin yi farin ciki. To wannan kaɗan kenan daga cikin irin karakter ɗin da na
Yawwa. Tunda ai tun farko da kai nake rayuwa ba da wani ba. Dole ne sai ka kawo ta cikin gidan da ka ajiye ta.
To yanzu mun ƙaru. Auro ta zan yi ta zauna, wataƙila ma in auro wata bayan ita.
To ni na gaji.
To To kin zaɓi ki tafi?
Na gaji, ba zan iya ba.
In kin zaɓi ai mai sauƙi ne. Amma dai ni condition ɗin da nake so a yi, kar rayuwar da muka yi da ke a baya ta zama a banza saboda kishi. In kika nutsu wannan abun kowace mace tana yi zai wuce. Ku yi rayuwa wataƙila ma baki san wace iri ce ba. Sai ta zo da sigar da za ta gyara ki ko ke ki gyara. Ana haka.
Oke, dama ba a gyara nake ba kenan.
Yanzu gyararriya ce ke ne an faɗa. Me ba matsalar ce ta sa zan auren ba?
Haladu, na ce maka na fa gaji da zama da kai, ko baka ji me na ce ba, na gaji.
Ke kin ga kama hanya ki tafi, na sake ki saki uku.
Saki nawa kace?
Ka yi shekaran jiya, ka yi jiya, ka yi yau, gobe ma da kai za a yi. Mai wakiltar Tarmuwa.
Ilimi, raya karkara, kula da talakawa sai ɗan Dubai.
Dan Dubai mai hagu mai dama. Allah subhanahu wa ta'ala ya maka jagora, alhamdulillah ala kulli halin, masha Allah.
Gwani Bade, shugaban ƙaramar hukumar Funai, Allah ya dawo da kai kan karagar mulkin ƙaramar hukumar Funai domin ka ɗora a inda ka tsaya. Amana Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, Baba Gwani Bade, amana talakawan Funai. Kyan tafiya dawowa za ka dawo bi izinin Allah ta'ala.